Masu kallon barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za a ci gaba da kasancewa da mu. Kada a manta, likita yana faɗaɗa mana bayani kan abin da ya shafi cutar nan ta addabi jama'a, take cin jama'a, take cin al'umma kamar wutar dare. Ita ce yanzu likita yake mana bayani, wato wannan cuta ba komai ba ce illa cutar hanta. Likita yana faɗaɗa bayani a kanta. Likita, ga mu gare ka, za mu so mu ji daga bakinka kan abin da ya shafi hanyoyin yaɗuwarta. Ya ake ne ya zama na yaɗuwar ta ya wuce kima?
Kamar yadda muka ɗauko magana cewa shi kamar abu ne shafi haɗuwarta da irin shi ruwan da sauransu. Sannan da abu na uku da zan yi magana a kai shine cewa akwai abin da ya shafi ƙarin jini.
Haka ne.
Musamman wurin da ake amfani da shi a ɗauki jini, musamman abin da ke nufi ƙarin jini, wurin ƙarin jini, wato wurin a sama mutum jinin wani yana haifar da ita.
Eh.
Musamman a ɗiban mutum cutan jini, za ka samu cewa da yawan wani zai ga ai yana da lafiya, saboda a lokacin cutar bata bayyana a jikin shi ba.
Eh. Haka ne.
Sai ya zamana zai tafi wani bai da lafiya, ɗan uwan shi ne ko wani nashi zai je ba da nashi gudunmuwa cewa ai wannan yana buƙatar jini, amma an gan shi a lafiya a jikin shi da sauransu.
Zai je ya bashi.
So a lokacin yana ɗauke da wannan cutar. So amma da aka tashi sai aka ɗibi jinin, shi bai san yana da ita ba saboda ba ta bayyana kamar da bayani ya gabata sai ta ci.
Haka. Gaskiya ne.
So lokacin da aka ɗibi jinin
Eh.
sai aka zo gwaji, gwajin jini.
Haka ne. Eh.
Lokacin da aka zo gwaji, kafin a sa mutum jini ana gwaji daban-daban, amma za ka samu ba ita wannan gwajin ba ta abin da ya shafi hepatitis ba, cutar hanta ba.
Haka ne. Lafiya. Ciwon hanta. To me yasa?
Na'am, saboda wasu ba sa yi, saboda akwai wasu ba su saboda yanayin ita cutar za ka samu cewa wasu ma ba su cika, wasu ba su da kayan aikin ko kuma ba su mai da hankali akan yin bincike abin da ya shafe ta ba. Kawai idan an zo ma kawai yin binciken sai dai abin da aka ya fi damuwan mu mutane, kamar yadda ke cutar ba ta fi ba a santa da kururu ba, ba ta yi faɗaɗa sunanta ya fita ba, sai zama da cewa da an yi abin da ake daga cutar HIV AIDS shi aka fi wanda ya faɗaɗa, wanda dama abin da ake fara dubawa a duba ka a samu, za ka ji mutum ma hatta mutane za ka san samu ma ka ɗibi cutan jinin wanda yake da cuta na ƙanjamau a sa mishi.
To. Eh. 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 Shine wanda sunanta ya faɗaɗa ko'ina. Eh.
Na farko kenan, sai a duba yana da malaria ko bai da shi da sauransu.
Haka.
So wasu da sun yi wannan gwaje-gwajen shi kenan, amma gwajin hanta ba a yi ba.
Eh. Ciwon hanta?
So lokaci guda
Duk muninsa amma ba a mai da hankali a kai.
ba mai da hankali ba saboda ba a bata watan rashin sanin illanta da kuma rashin sanin ciwon ma ya take mutane. To sai zama lokacin da aka ɗibi wannan jinin nashi ba a yi ba.
Haka ne.
To in ba a yi wannan gwajin ba aka samu shi, shi kenan zai kamuwa da shi.
Eh. Eh. Subhanallah.
To kaga ta wannan shine yadda ake kuma hanyar da take yawan kuma yaɗa ta ta wannan jinin za ta iya kamuwa da shi.
Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi amfani da abin da ya shafi da amfani da kayayyaki masu kaifi na yanka kamar reza.
Haka ne. Kusan dai kamar abin da ake guda a wajen abin da ya shafi cutar ƙanjamau, shi ma a wannan dole a guje shi kenan.
Na'am. Na'am, lallai akwai abubuwan da duke za ka samu shiwa kamar shi abin da ya shafi ƙanjamau ɗin shi ma haka ne.
To kamar yadda ka ce haɗa kai abu mai kaifi haka kenan.
Mai kaifi shi ma ba amfani shi ma haka za a iya kamuwa da shi, zai yana yaɗa ta musamman reza ko mutum ya zo amfani da reza haka, kaga zai mutum zai amfani da reza a aƙalla ko da yake kumba ke ko yana wani abu sai ya ji ciwo sai jinin ya zuba amma yana da ita.
To. Eh. To. Haka ne. Haka ne.
Wanda a lokaci guda za ka samu cewa mutum shi kanshi yana da ita amma bai san cewa yana da ita ba.
Haka ne kamar yadda kuka ce sai ta ci ta ci sannan.
Take bayyana, so bata bayyana ba. So a lokacin da ya yanki da ya yi amfani da reza sai ya yanki jikin shi jini ya fita ko wasu abubuwa.
Eh.
To idan wani ya amfani da ita a lokacin zai iya kamuwa da ita. Saboda in baka manta ba kamar bayanin da muka yi masu kallon ba su manta ba, ita ƙwayan halittanta tana da ƙarfi, tafi ƙwayan halittan cutan ƙanjamau.
Ikon Allah. Eh, a zaman da ya gabata. So.
Idan da yanzu ita wannan cutan mai hepatitis da muke magana cutar hanta, idan da jinin shi zai zuba a wuri, in mai cutan wannan ne idan ya zuba a wurin, idan ya bushe ya sha shi kenan.
Haka ne. Eh.
Amma shi ko ya yi bushe suna nan ƙwayoyin cutan shi.
Suna nan ƙwayoyin cuta. Haka ne.
To lokacin da mutum ya amfani da shi to zai iya kama ta, zai iya kamuwa da ita wannan cutan.
Eh. Kamuwa da ita.
Da kuma
In ya zama na mai cutan ya yi amfani da abun kafin lokacin.
na'am a lokacin da kuma yin allura kamar da muka yi magana. Shi yin allura ya zama da cewa an yi allura, saboda wasu za ga suna yin allura, akwai allura wanda ake yin ta guda biyu,
Eh. To.
za ga an yi amfani da sau biyu.
Shi sirinjin kenan.
Shi sirinjin za ga an yi amfani da ta sau biyu.
Amma mafi yawa za ka ga dai mutum ɗaya ƙwaya ɗaya ne an masa kuma an gama masa za a zubar.
Za a yadda ita.
Eh, wata abin da muke magana
Amma za a sake to ga dai shi mutum ɗaya ɗin za a ga an sake.
yanda ya kamata kenan. So amma wasu suna amfani da ita sau biyu,
Eh. A guda ɗaya sai a sa mutum biyu.
sai a sa mutum biyu.
To.
So wannan cikin sauƙi zai wannan da ita. Saboda haka yana da kyau mutum ko da allura za a mishi wasu abubuwa ya tabbatar cewa lokacin da aka yi mai to ba ita aka ƙara ɗaukowa wanda za a yi mishi.
Mm. Eh.
Misali za a yi mishi ne to ya zama da cewa sabo aka ɗauko shi sirinjin ko alluran sannan aka yi mishi.
Haka. Shi sirinjin misali ko allura. Mm.
Wato yana da kyau shi kanshi ya lura da me za a yi mishi, da su kansu malaman abin da ya shafi su abin da ya shafi lafiya.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma akwai abin da ya shafi
Haka ne. Mm.
shan ruwa mara tsafta da muka yi magana, wanda yake shi dama yana daga cikin abin da yake yaɗa ta, wanda yake da kuma cin abinci wanda yake shi bai da wannan abubuwan gurɓatacce.
Eh. Abin da yake yaɗa ta. Eh, da kuma cin abinci gurɓatacce. Gurɓatacce. Eh.
Sannan kuma ana iya kamuwa da cutar ta wajen amfani da abin wannan abin huji.
To misali shi, to shi abu mai kaifi da kai misali wanda in wani ya amfani da shi, shi wace hanya za a bi ya zamana an tsaftace ta hanyar ƙonawa kamar yadda ake amfani ake faɗakarwa kan abin da ya shafi cutar ƙanjamau.
Na'am. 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 Shi abin da ya shafi,
Kamar abin aski haka misali reza da sauransu.
na'am, ita wannan abin da ya shafi ita wannan cuta lalle ita tana da haɗarin sosai. Kamar yadda muka sani ita ƙwayoyin halittar ta yana da ƙarfi wanda yake.
Aha. Ko kuma an sa wutan ma ƙila.
Na'am, abin da ya fi sauƙi shine cewa kar ka yi amfani da abin da wani ya amfani da shi.
Eh.
Irin wannan abu masu kaifi.
Mm. Eh.
Idan mutum zai amfani da shi, ya sai sabuwan ko da reza ne zai yanke ƙumba ya sai sabuwa ya yi amfani da ita.
Ƙwarai. Mm.
Lokacin da ya gama aiki da ita shi kenan.
Haka ne.
Amma ba wani ya amfani da shi ya ɗauka ba.
Musamman an san yana da shi.
Musamman ai mutum shi musamman ma aikin abin da muke magana ita ba a ganewa ai farar ɗaya.
Eh.
Lokacin da mutum ya kai wannan matakan ne sannan za ta bayyana.
Sanda za ta bayyana kanta. Haka ne.
Musamman an gane ɗin kamar da kai magana yana da shi ɗin ba za a yi amfani da shi ba dama.
Mm.
Za ga mutum yana bai lafiya, za ga mutum yana jin tsoro. To amma akwai wanda za ka ta ci jikin nashi ba ta kai shi ga kwanciya ta bayyana ba.
Mm. Mm.
So amma a lokaci guda kuma al'umma za a yi amfani da ita wannan abin da ya rezan da ya amfani da shi.
Mm.
To ya kamata a guji ne idan mutum zai yanke ƙumba ko wani abu ɗaya ya zama cewa ya yi amfani da sabuwa ne ya yanke wannan ɗin shi.
To. Sabuwa dai.
Shi ne ya fi abin da ya shafi tsafta ko kuma a ce yana da abin yankewa wanda yake yankewa musamman nashi ne.
Mm. Haka ne. Mm. Eh.
In yi amfani da ita shi kenan ya aje kayan shi ba wani zai ji shi.
Ba wanda zai yi da shi.
In zai tashi ya ɗauki ya yi amfani da kayan shi.
Mhm.
Saboda bai sani ba yana da wani cutan shi kanshi a jikin shi.
Gaskiya ne.
Ya zo wurin yankewa ya zubar da jini, jinin ya zina, jini ya fita abin ya hau kai sai ya zama na cewa kuma
Mm. Shi kansa ya zama na ya ɗauki cuta a jikinsa wanda zai iya yaɗa ta.
ya ɗauki cuta da zai iya yaɗa ta. So sannan kuma akwai abin da amfani da kayan da ake amfani na wurin irin huji.
To.
Kamar a samu abin da ke hujin kunne.
Mhm.
Ka san akwai abin
Kamar dai alluran nan da suke amfani da ita ke.
na'am, kaman a gargajiya za ka san ana kan huda wa mutane kunne wurin abin da ya shafi ko haihuwa in an haifi jariri ko kuma irin masu huda kunne dai wanda ake huda ɗin za ka ake na ado koye da sauran abubuwa.
Eh. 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 Eh, wanda za a sa ɗan kunne ko yari. Eh.
To musamman abin huda wanda za ka samu abin huda ne wanda yake kawai kamar wasu za ga sun aje shi ne musamman.
Mm.
Idan suka huda
Sai a mayar a ajiye.
sai a mayar a ajiye. So musamman wannan.
Kamar masu karɓar haihuwa kenan zai zama na suna tare da shi in mace aka haifa sai ya zamana an huda ɗin.
Na'am, yauwa in huda. To shi wannan abun ana amfani da shi ne idan aka huda mutum ɗaya abin da ya kamata shi kenan sai ya gama amfani.
Mm. To.
Idan za a ƙara yin wani kuma sai a ƙara amfani da wani.
Eh. Haka ne.
Sannan akwai kuma wanda yake kuma yanzu na zamani wanda za ga ana zana jiki.
Mm.
Wanda a turanci ana kiranshi tattoo.
To.
Tattoo equipment. Watan tattoo equipment wasu irin kayayyakin zane na jiki wanda za ga mutane ko za ga suna zana jikinsu ko a mishi wani hoto sai ya zama ma kamar ado ne kamar na gayu na zamani wanda ake zane da shi ɗin nan.
Mm. To. Haka ne. To.
Za ga ana mutum ya yi zana jikin shi ya rubuta wani abu ko kuma ya wani zanen wani abu da ya haka a jikin shi.
Eh. Ko gaskiya eh, za ka ga baƙi haka.
To na'am ya yi na'am haka ne.
Ya jikin yayi rubutun baƙi ne. Eh.
To shi ma musamman wannan. Wanda yake yanzu a zamani ne ake cewa kaga mutum ya je an sa masa musamman su kuma irin ƙasashe da suka ci gaba za ka samu kaman fararen mutane za ka mutum ya je an mai zane an mai irin wannan rubutun an zana jikin shi da sauran abubuwa.
Mm.
To hatta amfani da irin wannan kayan shi ma yana haifarwa saboda zai je ne wurin da suke
Haka ne. Shi ma ana iya ɗauka. Mm.
aiki da abin da ya shafi shi wannan kayayyakin.
Haka ne. Haka ne.
Lokaci guda kuma su aikinsu kenan idan suka yi suka gama wani zai ƙara zuwa su yi.
Mm. Eh.
So lokacin da suka yi wannan aikin suka zana mutum a jiki saboda lokacin da aka mai wannan zanen Jini zai iya yana fitowa a wurin.
Mm. Eh. Fitowa a lokacin.
So lokacin da aka yi mutum ɗaya aiki da shi, to bai kamata kuma a ƙara ma wani aiki da shi ba.
Mm. Aiki da shi ba.
To musamman irin wannan wurin, idan mutum ya je an ma wani, shi ma sai ya ƙara zuwa ya mishi, to shi ma zai iya kamuwa da ita.
Haka ne. Mm.
So kaga misali abin da ake muke magana nan ya tashi daga kan cewa menene, ba wai dole sai kamar wanda ake tunani na gargajiya wanda yake da maka magana akan wanda yake su in aka haifi yara wanda suke ma huda ma yara kunni, ko kuma ma suke ko da ma mutum ya girma, irin na irin wasu masu sun girma su ce suna so a huda musu, a ƙara musu hujin kunni, za su yi wani ado irin da irin ado da ya danganta da a al'adan, musamman irin ƙasashen Afirka za ga an huda kunnin ma ina ji ya fi sau ɗaya.
Haka ne. Mm. Mm. Eh. Eh. Gaskiya ne. Eh. Eh.
Wasu za ga hujin kunnin an yi shi ne kaman gashi nan dai irin ana dai ado, ya dai danganta da irin wannan abubuwan.
Haka ne.
To za ka samu cewa shi wannan an huda mutane da dama da shi, amma kuma za a ajiye, za a ƙara huda mutum da shi.
Eh. Gaskiya ne. Mm. Bai dace ba haka gaskiya.
So lokacin da bai dace ba, to shi yana sauƙi ya yaɗa a yaɗa ita wannan cutan, wanda kuma hakan cikin sauƙi sai ma mutane illa.
Mm. A yaɗa shi wannan ciwo ɗin. Haka ne. Mm. Mm.
Lokacin an haifi mutum an sa an ƙara samun wani an sa, kafin ya girman ma sai ya girma da cutan wanda ba a sani ba.
Mm. Subhanallah. Ta bayyana kanta.
Ta ina ya ɗauka? Kaga shi bai kamu ta wacce hanyar da muka yi magana ba, bai kamu ta hanyar ta mahaifan, ta cikin mahaifan shi ba.
Eh.
In yaro ne tun yana cikin mahaifan shi bai kamu ba.
Haka.
Sannan na biyu kuma bai kamu ta shan ruwa ba gurɓatacce, bai kamu, amma ya kamu ta hanyar amfani da irin wannan abubuwan masu kaifi.
Eh. Mm. Ta hanyar amfani da waƴannan abubuwa masu kaifi kenan.
Sannan kuma idan samari ne na abin da ya shafi mutane ne na a ce a zamanance masu zuwa na gayu, masu zuwa a wannan tsatsaga jikin nasu da wannan shi tattoo equipment ɗin da ake kira, wannan tattoo equipment ɗin da ake amfani da shi na wurin ma mutum ado a jiki, zane a jiki ko a hannu da sauransu haka.
Mm. Eh. Eh. Mhm. Haka ne.
Kaga an ma mutum a jikin shi an mai zane, a zana mashi hoton ko ƙadangare ne ko dai hoton wani abu haka a zana a jikin shi ɗin nan.
Eh. Eh. Haka ne.
To za ka samu cewa a zamanance ne aka yi. To amma su ma wannan kayayyakin su ma haka ne.
Haka ne. Mm.
So duk suna da illa kuma suna iya haifar da wannan ita wannan cewa abin da yake buƙata cewa lokacin da aka amfani da shi shine cewa an yi amfani da na mutum ɗaya, to shi kenan
Haka ne. Eh. Eh. A canja wani in za a yi wani daban.
a canza wani ka ƙara maimaitawa
Eh. Ko kuma a barshi shi ya zama na mutum wannan ɗaya ne da aka yi masa.
na mutum ɗaya ne. To ai abin da muke magana za ka samu cewa ai da yawan su suna kaman shago ne, kaman shagon aski ne, kowa ya zo ƙwaya ɗaya ce.
Kamar shagon aski ne da yake. Kilifa za ka ga ƙwaya ɗaya ce.
Ko ma inda ma kilifan ma misali ko abin yin zanen ko da guda biyar ne, za ka samu cewa ba mutane kaɗai biyar suke zuwa wurin ba, aƙalla za ga biyar so biyar sun zo a rana.
Eh. Ba. Gaskiya ne. Haka ne.
Kaga idan mutum biyar so biyar sun zo, kaga kowacce ta yi aikin mutum, ta yi wa mutum biyar kenan, ta yi ma wannan, an yi amfani da a jikin wannan, ya tafi an ƙara amfani da a jikin wannan.
Mm. Haka ne. Mm.
So abin da ake buƙata lokacin da aka yi amfani da ita ɗin, to daga kan sai a cire wannan abu ne taɓa jikin nashi, ya gama aiki kenan.
Mm. Haka ne.
To lallai shi ma yana da kyau a kiyaye.
Haka ne.
Na'am.
To likita muna godiya. To kamar abun da ka bayyana mana kusan ta amfani da abin da jini na iya fitowa ya zama na an sa wa wani ƙila shi ma jini ya fito sai ya zama na abin an ɗauka ta nan.
Na'am. Na'am.
To kamar a baya ranar cutar hanta ta duniya kusan mun yi magana kan abin da ya shafi wasu hanyoyi ɗin kamar abin da ya shafi yawu, hawaye, gumi da sauransu.
Na'am. Na'am.
To su wannan me za ka ƙara a kai haka?
Na'am. Kamar shi abin da ya shafi wannan, kamar da bincike nuna na ita binciken hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta duniya, ita CDC, ta nuna cewa shi wannan bai daga cikin abubuwan da ke kama yaɗuwar ita wannan cutar.
Mm. Mm. Eh.
Ko sumbata, abin da ya shafi kiss kenan, ko mutum ya sumbata bai daga cikin halin yawa, bai cika cikin abubuwan da ke yaɗuwa kama shi mara cutar da wannan abubuwan, ba a yaɗa ta wannan abubuwan.
Aha. Eh. Eh. Hanyar yawu kenan ƙila. Abun nan cutar hanta ba a iya yaɗawa ta nan ɓangaren.
Abin da bincike a yanzu ya nuna kenan. Amma ka san abin da shi ya shafi cuta, yaɗuwar cuta, kullum ƙara bincike ake yana ƙara faɗaɗa.
Haka. Eh. Kullum ƙara bincike ake a kai. Mm. Haka ne.
Wannan masana in aka zo na aka bincike za a ƙara fitar da kuma wasu abubuwan, a ce an gano kuma kaza yana haifar da kaza, kaza yana haifar da kaza.
Mm.
Wato kullum za ka samu cewa shi abin da ya shafi wannan ana ƙara faɗaɗa bincike ne ta yadda za a gane cewa menene ma ke ƙara haifar da ita.
Haka ne. Mm.
Wanda za ka samu dama kamar yadda muke magana an gano abu ɗaya ne zuwa biyu, kamar abin da aka fi an fi ta'allaka shi abin da shafi shi hanyar jinin, sai a gano cewa ma ai ruwan ma da ake sha shi ma yana ƙara haifarwa.
Mm. Mm. Mm.
An gano cewa ma ai abincin da ake ci na nama ko kifi shi ma yana haifarwa.
Mm.
To za ka samu cewa bincike ne kullum ake yi yake ƙara bayyana da wannan abubuwan.
Haka ne. Kullum ake bayyanawa. Mm. Haka ne.
Na'am.
Haka ne. To kamar ta hanyar irin cizon sauro fa?
Na'am. Shi
Tunda in ya ciji wanda bai da shi ya tsoma baki ya huda shi, ya je kuma ya hau wanda bai da shi.
na'am.
Shi ta wannan hanyar yaya?
Na'am. Kamar abin da shi ɗiba abin da ya shafi Canja me ake ce mishi, ɗiban jini, kaga ya zama da cewa ya tafi da alaƙanta jini kenan.
Eh.
Ya zama cewa daga jinin wani sai ya ɗiba sai ya sa ma wani.
Eh. Mm.
Kaga shi wannan dama mun yi magana akan cewa
Mm. A shi abin da nake nufi ba wai ya ɗebi jinin ya zuba ba.
na'am.
Shi bakin da yake amfani da shi ai kamar wata reza ce ko wata abin nan.
Eh.
Yi amfani da shi a nan ƙwaya ɗaya ne ya je ya hau kan wani ya amfani da shi.
Eh. To ai na'am, to ai lokacin da shi da sauro, kamar yadda muka taɓa, shi lokacin da sauro ya shiga jikin mutum, akwai ƙwayoyin cuta, akwai ƙwayoyin da abun nan ruwan da yake saki.
Eh.
Ai in ya saka akwai ƙwayoyi abin da yake zuba, wani ruwa da yake zubawa yana fasawa ne sai ya ɗibi jinin.
To.
Ka fahimta?
Aha, zai fara ɗisa abu ne sannan ya fasa fatar.
Zai ɗisa ne. Na'am, ya fasa fatan. Ba wai yana cizo ba, ai ba cizo ba ne. Lokacin da mutum ya ji zafi ai ya fasa ne ya ɗibi wannan jinin.
Eh. To bayan ya zuba ruwa.
Bayan ya zuba ruwan, da ya hau zai zuba wannan ruwan, yana zuba ruwan to zai samu dama sai ya fasa, sai ya ɗiba, sai ya tashi.
To sai ya ɗiba. Sai ya tashi.
To lokacin da ya tafi jikin wani, kaga abin da ya ɗiba a jikin wancan ɗin da ya zo ya fasa jikin ya zuba kuma.
Eh.
Da ya zuba ruwan sai ya wannan.
Mm.
Kaga abin da ya ɗibo a can ya zuba a jikin wannan
To wajen fasawa kenan.
wurin fasawan.
Mhm.
Na'am, ba wai ana nufi yawa, ba wai ana nufin cewa kawai idan sauro ya ciji saman fatan ba ne kawai, a'a, fasawa yake yi ya ɗiba wannan abubuwan.
Mhm. Ya ɗebi jinin.
So lokacin da ya zuba wa mutum jini zai iya kamuwa da wannan ita wannan cuta
Eh. Eh. Aha. Na'am, idan ya ciji mai shi ko kuma ya je ya fasa mai shi, to ya zo kuma ya hau wajen wanda bai da shi ya fasa shi.
idan ya ciji mai shi yawwa wanda bai da shi. Na'am, haka ne.
Aha.
Shi yasa za ka yana da kyau ma tsaftace bayan gida da irin wannan tsaftace muhalli da ake magana, kaga shine yake da sauran yana da muhimmanci musamman ita saboda ita wannan cuta.
Eh. Eh. Mm.
Saboda shi dama abin da ake magana rashin tsafta duk yake haifar da wannan abubuwan.
Eh. Mm, shi yake kawo ta.
Idan akwai tsafta babu sauro.
Mm.
Kamar da mun sha bayani akai cewa
Mu kuma ga shi sauron masha Allah da shi muke rayuwa. Kaga ta wannan hanyar kenan ita wannan cutar ma tana ƙara yaɗuwa kenan.
na'am, tana ƙara yaɗuwa ta hanyar cizon sauro.
Ta hanyar cizon sauro ɗin.
Watan abin da kamar shi abin da ya shafi cizon sauro da muke magana, ai ba wai wani abu ne wanda ya zama na cewa ba za a iya kawar da shi ba ne.
Haka ne, shi kansa sauro ɗin.
Shi kanshi cizon sauro, a ba wai shi kanshi sauro a matsayin halitta ba. Shi kanshi cutar da yake haifarwa.
Mhm. Haka ne.
Ai guba ne yake ɗiba ya zuba.
Eh, eh, eh.
To ita guban za a magance ta.
In aka magance ta sai a barshi ya ci gaba da yawonsa.
Yana yawo. Yanzu akwai gashi za ka samu cewa akwai sauran a wasu wuraren amma babu wannan cutar.
Ba malaria a tattare da shi.
Babu ta tare da shi.
Mm.
Kaga ba wai an ce a kashe sauro a matsayin halitta ba, amma a kashe cutan da yake ɗauke da ita mai sauƙi.
Eh. Da yake ɗauke da ita abu ne mai sauƙi.
A kashe cutan da yake zazzaɓin cizon sauro.
Mm.
Wanda kamar yadda muka taɓa za ka samu cewa su in ka ce ma in mutum ya zo sai misali sai ya baro inda yake daga ƙasan da yake sai ya zo da zazzaɓin cizon sauro ko rashin lafiyar cizon sauro, zai ji tafi asibiti.
Eh. Mm.
Saboda ma su a matakinsu na lafiya da wannan ɗinsu an wuce maganar zazzaɓin cizon sauro.
Mm. Cizon sauro.
Saboda haka lokacin da mutum bai da lafiya za a zo a yi ta mishi magani, ba za a taɓa mishi ma abin da ya shafi binciken zazzaɓin cizon sauro ba.
Mm. Su. Mm. Tunda an riga an yaƙe shi.
Saboda babu ita.
Subhanallah.
Saboda ba maganar ka zo kana bayani akan abin da babu shi.
Haka ne.
Cuta ne amma ta mutu.
Shi kuma mai raba cutar yana nan yana yawonsa. Shi sauro ɗin.
Yana nan yana musu. Shi sauran yana nan amma babu ko ya ci mutum babu wannan sinadarin.
Eh. Cuta ɗin kwata-kwata.
An riga an kashe, an kashe, an yi sa, an yi bincike an gano an kashe wannan ƙwayoyin halitta.
Mm.
Shikenan.
Haka ne.
Sauro suna rayuwa, za ka ga sauro amma bai da wannan abu.
Eh.
Zai ta wannan ɗin shi kuma amma za ka ga bai da wannan abu ne ya sa zazzaɓin na ita wannan malaria.
Mm.
To me yasa?
Haka ne.
Saboda an yi bincike ne aka gano ba za a iya kashe sauro a matsayin halitta ba, amma za a iya kashe ƙwayoyin halittar da yake da shi.
Mm. Abin da yake ɗauke da shi.
Sai aka kashe, sai zamana an samar da me?
Mhm. Lafiya.
Lafiya.
Haka ne.
To kaga da za a yi wannan, musamman da magana da ake cewa musamman mu ƙasashen mu na Afirka za ka samu cewa akwai wadatattun sauro.
Eh. Mm. Mm, ƙwarai da gaske.
Muna da wadatattun irin wannan sauro da ake ta rayuwa.
Sauro kuma da su muke ta rayuwa.
To kaga misali aiki ne wanda ya shafi ɓangarori duka biyu, da ita ɓangare abin da ya shafi hukuma da kuma su ɓangaren
Mutane masu rayuwa wani.
mutane masu rayuwa da kuma su masana. Ya za masana harkar lafiya, ya za a kawar da shi wannan cutan da shi sauron yake yaɗawa.
Masana kiwon lafiya kenan. Mm.
Saboda shi sauro yana yaɗa cututtuka daban-daban.
Subhanallah.
Yana yaɗa cututtuka daban-daban. To ya za a yi wannan?
Eh.
Kamar yadda ka sani, ya za a aka samu, ya za a aka gano, ya za a hana kamuwa da shi wannan cuta ta hanyar ruwa.
Mm. Mm.
Kaga shine farko a samar da ruwa mai kyau.
Eh. Gaskiya.
Lokacin da aka samar da ruwa mai kyau, to al'umma zai sha ruwa.
Mm.
Kuma za a wadatu ga barin abin da ya shafi rijiyoyi, mutum ya je ya ce zai da kansa.
Na'am, ai da yawan wasu
In dai ruwan famfo ya wadata shi kenan.
Na'am, da yawan wasu da suke amfani da ruwan abin da shafi ruwan rijiya Da burtsatse da kisha, ai musamman ai babu ruwan ne wanda aka gudatar mai lafiyayyen ruwan wanda aka inganta shi, aka tsaftace shi, aka yi da al'umma su sha.
Rijiya da burtsatse. Na gwamnatin ne.
Yau inda a ce akwai ruwan kamar yadda kowa zai je ɗiba ya sha, babu mutumin da zai ce bari ya ba kan shi wahala ko kuma ya je sai ya zira guga ya jawo ruwa ya sha.
Eh. Guga ya ko ya bubbuga. Haka ne.
Wanda kaga ita kanta rijiyar ma takan ƙara kawo sauro a cikin gidan.
Ƙwarai da gaske.
To amma kaga misali sai me yasa mutane suka koma nan?
Haka ne.
Saboda babu ruwan.
Mm. Haka ne.
To amma kaga misali inda suka wuce matakin wannan, idan ka zo ka ce akwai rijiya, bai yadda.
Eh.
Saboda wani ma zai ce maka wani bai santa ba.
Wani ma bai san ta ba. Mm.
Kaga misali matakai na kiyayewa da lafiya daki bayan daki ne, wata mataki bayan mataki ne.
Eh. Haka ne. Eh.
Yanayin kulawan al'umma, yanayin ci gabansu, yanayin darajar mataki na lafiyar mutane, yanayin wayar da kansu da aka yi.
Haka ne.
Kamar yadda ka sani a irin ƙasashen mu na Afirka, idan ka shigo abin da ya shafi birni daban, abin da ya shafi kula da lafiyarsu, haka idan ka shiga ƙauyaku daban.
Haka ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Musamman al'ummar mu, 'yan uwanmu da suke ƙauyaku, wanda za ka samu cewa su wannan cutar kamar za ka samu cewa ta zama wani abu ne wanda zan ce maka kamar su ya zama bayan da za su yi da ita, saboda ba a kai musu ɗauki ba.
Eh. Mhm. Haka ne. Gaskiya ne.
Saboda na farko ɗauki da za a kai musu, abin da ke maka magana, a kai musu ɗauki cewa idan suna da dabbobi, na'am suna da shi, suna da su baye sun
Mm. Eh. Ai kafin ma a kai kan dabbobi ɗin, su kansu abin da za su ci su sha.
su kansu abin da za su ci
Su sha idan aka inganta shi to ai an yi.
an taimake su. To amma za ga babu wannan abubuwan, babu, ba a tura abin da nake maka magana malaman
Gaskiya ne. Haka ne.
tsaftan masu kula da wannan abubuwan su wayar ma da al'umma kai.
Eh.
Har wanda suke ba wai ana nufin cewa idan kamar da muke magana ba wai ya takaita a asibiti kaɗai ko ya takaita a cikin birni kaɗai ba, a'a, hatta ƙauyaku musamman a wayar musu da kai cewa fa illan shan ruwa mara kyau, wannan cuta ana iya kama ta da shi.
Haka ne. Eh.
Sannan kuma na biyu, shi cin abinci, shan ruwan sha gurɓatacce da kuma cin nama wanda yake shi ma gurɓatacce, duk za a iya kamuwa da shi.
Eh. Eh. Gurɓatacce. Eh.
To amma da yawan wasu ba su sani ba,
Haka ne. Haka dai kawai ake ta rayuwa.
haka kawai ake ta rayuwa. So da yawan da shi za ka samu cewa kuma an zo sun ciwon ya kama lokacin da ta ci ƙarfinsu, an kawo su asibiti,
Mm. Mm. Ba wani abu da za a iya yi a lokacin.
a lokacin ta riga ta ci wannan ƙarfinsu. Saboda a lokacin za ka samu cewa ma har alamomin da take bayyana wanda ake magana cewa idan ka ga ta bayyana idan mutum ɗin ya zama wannan kalan, to ta riga
Kore kore haka. Ta gama cin jikinsa.
ta gama jikin. To sai ga mutane ma har sai ta kai wannan matakin sannan ake ƙoƙari a kawo mutum asibiti.
Mm. Haka
Wanda yake ya kamata kamar yadda muke magana cewa ya kamata mutane aƙalla idan mutum ya je za a yi mishi gwaji, wanda yake yana da kyau a ce a shekara ko bayan wata 6 mutum ya je a mishi bincike na lafiyan shi, a mai gwaji, a mai bincike da sauransu da ake yi, a duba cewa a gwada jinin shi, a mai duk irin wannan gwaje-gwajen cutan irin wannan na zazzaɓi ne, duk wasu ma cututtuka.
ne. Eh. Mm. Haka ne. Check up da ake cewa ko? Mm. Mm. To shi kaman ciwon hanta ɗin mutum ya je check up sai ya gaya musu su yi ko kuwa yana cikin wani abin da suke duba da kansu?
Na'am, na'am, a ƙa'ida akwai duk abin da irin wannan duk wannan cututtukan haka ne. To amma wasu musamman na ƙasarmu na Afirka ba su za ga ma sai wanda ka ce su
Eh. Ikon Allah bai zama general check up ba kenan.
bai zama. To wasu in ka ce ma ɗin za ga ba su da wasu da za su yi.
Kai da kanka za ka zaɓa kayan wasu aikin kenan.
Ba wasu kayan aiki manya yake ne, wato babu ma tsarin nasu ma babu wannan abubuwan.
Eh. Mm.
Yanzu misali me yasa yake zama cewa dole duk wanda zai bar wata ƙasa sai an sa shi yayi?
Eh. Haka ne.
Saboda me? Kar ka kai musu, kar mara lafiya, kar wannan in ya ɗauki da ita ya kai musu wannan cutar.
Kada ya kai can, eh, inda ba. Mm. Tunda abu ne mai sauƙin yaɗawa kuma da ɗauka.
A cikin mai sauƙin yaɗuwa, mai yaɗuwa. To me yasa aka kaga an sa wannan abubuwan? Za ka samu cewa musamman masu ƙoƙarin tafiya, ba ina nufin ƙasashen Afirka, masu mutum zai tafi wata ƙasa wanda ba ƙasashen Afirka ba, za ka idan ya je sai an ce ya je wannan gwaji, sai an sa shi ya yi wannan gwaji.
Mm. Ko da bai yi a gida ba kafin ya tafi kenan.
Ko da bai yi a gida ba. Da yawan ma mutum ma idan ya je ƙasan da zai ɗin ma, kafin ma su ya zauna ma a ƙasan nasu, sai sun kai shi asibiti an mushi wannan gwaje-gwajen.
Mm.
Idan yana da ita ba zai zauna a ƙasansu ba. Sai su ce ya koma ya je ya magance ta sannan ya dawo.
Subhanallah. Eh.
Watan kaga me ake nuna min mutane? Da yawa shi ne ake cewa mahimmancin lafiya da kuma mahimmancin damuwa da al'umman ƙasa.
Mm. Gaskiya ne.
Kai ka baro ƙasanka da ita, amma sai ba sai ka zauna a ƙasansu ba.
Mm. Mm.
Amma da zai kuma koma ƙasansu sai ci gaba da rayuwa. An san yana da itan, amma kuma ba a damu da zai yaɗa ma al'umma ba.
Ba ruwansa. Eh. Da a nemi magani ba. Mm.
Haka ne.
Yana da ita a jikin shi.
Eh.
Ba a damu cewa ya ta zama ba ya yaɗa ma al'umma.
Mm.
Amma da su irin ƙasashen za ka samu cewa a cikin mutanensu an samu mai wannan matsalan ciwon irin wannan abin da shafi ita wannan ciwon hanta.
Mm. Ciwo ɗin. Mm. Eh.
To nan da nan ba wai ana nufi shi ba ya kai kanshi asibiti ya ma kanshi magani ba.
Eh.
A'a, dole za a ɗauke shi a kai shi a yi mai magani duk abin da ya kamata.
Su za su zo su ɗauke shi su yi masa magani.
Ba za a tabbatar an bar shi ya dawo cikin al'umma ba sai an tabbatar ya warke.
Eh.
Sannan kuma hatta inda gidan shi ɗin, 'yan uwan shi ɗin da suke tare da wannan, duk sai an musu gwaji cewa ba su kamu da wannan cutan ba.
Mm. Mm.
Saboda abin da ake nufi in aka bar shi a cikin al'umma zai yaɗa ta ga mutane.
Haka ne. Haka ne.
To balle kuma a ce ruwan da mutum ke sha ne, abincin da mutum zai ci ne.
Mm. Eh.
Amma an bar shi an san cewa abincin da aka bar shi zai iya kamuwa da wannan ciwon, kuma an bari ana sayarwa.
Haka ne.
Mun yi magana ana kamuwa da nama, an bar naman a yanda yake, kuma ana gani hukumar su masu abin da ya shafi kula da lafiyan duk suna gani, amma kuma an bar mutane suna ci.
Mm. Gaskiya ne. Haka ne.
To kuma an ce ana yaƙi da ita wannan cutar.
Subhanallah. Da ita wannan cuta. Sai ka rasa ta ina kenan za a yi yaƙin. Tunda an magance waɗannan kusan an gama yaƙin kenan.
Sauran zai ga kaman wannan ɗin kenan.
Eh. Haka ne.
So lokacin da za ga mutum fa an san cewa zai iya kamuwa da, amma an bar shi yana yi. So lokacin da sai mutum ya kamu da cutan sannan za a kawo shi asibiti a ce ya kamu da ita. A lokacin sai a fara mai neman magani.
Mm. Mm.
So kaga hanyoyin da ya kamata a bi na wurin magancewa kamar da muka yi magana tun farko su ne ake makara.
An makara.
Lallai kamar yadda yanzu gwamnatoci musamman na Afirka da sauran ƙasashe yanzu suka tashi kai tsaye suna ƙoƙarin shawo kan ita wannan cuta da take da saboda yaɗuwa da take yi, suna ƙoƙarin yadda za a su magance ta.
Haka ne. Mm. Mm.
Lallai yana da kyau sosai a ƙara ba da hankali, a ƙara mai da hankali musamman abin da ya shafi wurin ruwan da ruwa da al'umma suke sha, ruwan da ake ba su musamman ruwan famfo ne, musamman ma inda ba su da ruwan a ƙoƙari a samar da ruwan tsaftatacce.
Haka ne. Mm.
Sannan idan inda kuma babu sai rijiyoyi ne, ya zama cewa an tura musu malaman tsafta, malaman duba gari wanda su environmental officers da suke amfani suka yi, wanda suka karanci abin da shafi environmental, su je suna wayan musu da kai cewa su rinka kula da tsafta da kiyayewa da sauransu abubuwa, musamman abin da shafi bayan gida, wurin tsaftace bayan gida da wannan abubuwan da na abubuwan da namu da ci.
Haka ne. Mm. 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 Eh. Kusan kenan shi ba ta hanyar sauro kawai zai iya yaɗuwa ba.
Na'am.
Irin ƙudaje ma kenan za su iya yaɗawa?
Za su yaɗa shi. Ai shi rashin tsafta yana cikin sauƙi abin da zai haifar da shi.
Haka ne. Iska ma ƙila sai ta ɗebo ta zo.
A iska bai daga ciki.
Aha.
Iska bata daga cikin abin da take yaɗa shi, yaɗa wannan cutar.
Yaɗa shi wannan ciwo ɗin. Aha. Irin dai ƙwari da za su sauka akan abu mai wannan cutan ko wani abu na wannan ciwo ɗin su zo su sauka kan abincin da za a ci ƙila.
Iska bata. Na'am. Eh. Da za a ci duk irin wannan abubuwan. To kaga duk suna yawo da ƙwayoyin halittar na cutar.
Mm.
So kaga irin wannan abu ya kamata a ce an kiyaye. Ba wai a bar su a buɗe ba.
Haka ne.
Kamar da muke magana an bar mutane suna irin rayuwa haka, amma za ka samu cewa ana ƙoƙarin yaƙi da ciwon haka ne.
Mm.
So amma me yasa ba a ɗaukan mataki na farko?
Mm. Mataki.
Kamar yadda ake magana cewa lafiya mataki na farko. In ka ba da lafiya mataki na farko, kamar ka ba da
Haka ne. Eh. Mm.
shine ginshiƙin lafiya. Idan a mataki na farko al'umma suka samu, kamar ka yaƙe ta kenan.
Gaskiya ne. Kaman ka yaƙe ta kenan gaba ɗaya.
Idan aka samar da wadataccen ruwan sha mai kyau, abincin da al'umma suke ci ingantacce ne mai lafiya ne, aka samu shi kanshi irin mahauta da sauransu inda ake sayar naman tsaftatacce ne, an yadda a ci wannan naman, akwai hukumar kula da tsafta na shi wannan sun kula da shi, za ka samu cewa al'umma ba sa kamuwa da shi, bai yaɗu ba.
Mm. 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 Mm.
Za ka samu cewa menene yanzu ta rage wurin yaɗuwanta sai sauran abubuwan ta hanyar jini.
Haka ne. Mm. Eh.
Shi kuma hanyar jini kaga sai mutum lokacin da aka yi mai ƙarin jini ko ya je ya yanke da wani abu, to za ka samu cewa wannan hanyoyin biyu a wasu ƙasashen da suka ci gaba shine suke yaƙi da ita wannan cuta ta hepatitis, ta cutar hanta.
Eh. Haka ne. Mm. Mm. Wancan dama yaƙin an gama na abin da za a ci, abin da za a sha.
Su wancan an gama abin da na'am
Eh, yanzu ta hanyar jini ɗin yawanci shi aka fi yaɗa.
ta hanyar jini ke a wasu ƙasashen, amma kuma ba fa ƙasashenmu na Afirka ba, wanda za ka samu cewa mu duka wa'annan guda huɗun to har yanzu ita muke ta fama da ita, kuma ita ke kama mutanenmu wanda yanzu ga gashin nan ana ta faman yaɗuwa da tana ta faman kama al'umma.
Subhanallah. Eh, hanyoyi. Haka ne.
Na'am.
To duk da dai lokaci ya kusa ƙarewa ban sani ba a baya can an taɓo abin da ya shafi ta hanyar jima'i.
Na'am.
Shi ma ana iya kamuwa.
Na'am.
To ban san a cikin 'yan mintuna ɗaya ko biyu me za a ƙara a kan wannan.
Na'am. Yauwa, kamar abin da ya shafi shi ma jima'i musamman wanda yake yana amfani da watan kamar mutanen za ka samu cewa ba su iya tsaya ma mata, misali matansu ko mace ɗaya, matansu wanda suka aura a matsayin matansu, wasu za ka suna bin wasu mata daban.
Aha. Eh. Eh. Bin wasu daban ba na gida ba.
So lalle wannan yana daga cikin hanyar da ake yaɗa wannan cutar.
To.
Musamman abin da ya shafi ta hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta ba da shawara cewa ya kamata mutane su rinka amfani da abin da ya shafi shi wannan kwaroron roba da suke masu irin wannan ɗabi'a na yin wannan abubuwan.
To. Ɗabi'a ɗin.
Amma lalle da yawan wasu za ka samu cewa iyalinsu ba su da shi, amma shi ne zai je ya nemo sakamakon cewa yana neman mata wanda yake ya ƙi tsayawa akan mace tashi guda ɗaya, ya bi ko matan shi wanda ya aura na wanda ya ji yana neman wasu matan akai, sai ya zama cewa su wa'incan matan ma suna da shi, ya samo kuma sai ya zo kuma matan shi na gida ba su da shi, sai ya zo ya sa musu.
Sun ɗebo. Eh. Haka ne. Haka ne.
So lallai wanda ke da irin wannan abubuwan har zuwa ga ɗin da za a haifa.
Subhanallah. Wanda kuma wannan zai bayu har zuwa ga ɗan da za a haifa.
So wanda ke da irin wannan ɗabi'a shine cewa abin da shafi hukumar kula da yaɗuwar cututtuka ta duniya ta yi, CDC, ta abin da ta ce shine cewa al'umma su rinka amfani da kwaroron roba na kare kamuwa da ita wannan cutar.
Haka ne. Mm.
Wanda yake za a ga akwai
Mm.
mahanga daban-daban wanda ya shafi su kansu al'umman mutane da ɗabi'an mutane da al'adunsu da abin da ya shafi addininsu.
Eh. Kiyaye kai. Mm.
Amma muna magana ne akan abin da ya shafi ɓangare na kiwon lafiya, ba kuma muna magana ba ne akan cewa mun ce mutane su rinƙa yi saboda su rinƙa amfani da kwaroron roba ba, cewa an ba da wannan daman ba ne.
Na kiwon lafiya. Mm.
A'a, an ce masu wannan ɗabi'an wanda yake su misali za ka samu cewa a wurinsu kamar wani abu ne wanda yake su ba matsala ba ne, amma wani dama shi kamar misali al'adan shi ko addinin shi ya zama shi cewa dama bai kamata ya ba, kaga tun farko dama bai kamata ya je ɗin ba.
Eh. Mm. Eh. Haka. Haka ne.
Na'am, insha Allah.
To likita, muna godiya sosai, muna fata kuma an fahimci abin da likita yake son ya bayyana mana insha Allah.
Na'am.
Muna godiya sosai insha Allah, sai a zama na gaba za mu ji ka da wani sabon shirin insha Allah.
Na'am.
To masu kallon mu, kusan a nan ne lokaci mana halin sa. Muna fata an ƙaru, an faɗaku, an kai ya waye dangane da abin da ya shafi ita wannan cuta ɗin, kuma za a ɗaura ɗamara wajen yaƙi da ita, ba don komai ba don ya zama na an yaƙi yaɗa ta da kuma rasa rayuka ta hanyar ita wannan cuta, wato ciwon hanta. A madadin ni da gabatar Abdullahi Adam da kuma shi babban baƙonmu a Dr. Hussaini Magaji, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.